Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridun Najeriya safiyar yau Laraba 14 ga watan biyu hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 4 ga watan Sha'aban 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibrin. Wani taro tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin ƙwadago domin daƙile yajin aikin da ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta shirya yi a daren ranar Litinin da ta gabata. Ƙaramin ministan ƙwadago da aiki Nkiruka Onyejeocha, wanda ya karɓi baƙuncin taron a Abuja, ya kasa shawo kan ƙungiyoyin su dakatar da yajin aikin da suka shirya yi a ranar 23 ga watan Fabrairu. Tsohon sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha a ranar Talata ya bayyana cewa an fitar da Naira miliyan 6.2 daga Babban Bankin Najeriya a watan Fabrairun 2023 ta hanyar amfani da takardar jabu. Ya ce an fitar da kuɗin ne ga masu sa ido na ƙasashen waje gabanin babban zaɓen shekarar 2023. Naira ta samu ɗan kaɗan idan aka kwatanta da dalar Amurka a ranar Talata, inda ta koma Naira 1,499 daga mafi ƙanƙantar Naira 1,534 a kasuwar canji mai cin gashin kanta ta Najeriya. Hakan na nufin Naira ta samu da kashi 2.3 cikin ɗari ko kuma Naira 35 a cewar FMDQ Exchange, wani dandali da ke buga cinikin musayar kuɗaɗen waje a ƙasar. Gwamnatin tarayya ta ce a jiya tana shirin kafa hukumar kula da kayayyaki ta ƙasa a matsayin mafita ga hauhawar farashin kayan masarufi a ƙasar nan. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya bayyana hakan a wani babban taro na kwanaki 2 kan sauyin yanayi, tsarin abinci da tattara albarkatun da aka gudanar a ɗakin taro na Banquet da ke fadar shugaban ƙasa a Bila, Abuja ranar Talata. Shugaban mulkin soja a jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahmane Tchiani ya ce babu ɗaya daga cikin ƙasashe Sahel uku da suka fice daga ƙungiyar ECOWAS a kwanan baya da za ta sake neman shiga ƙungiyar, ya kuma tabbatar da cewa gwamnatin mulkin sojin ba za ta taɓa sakin hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum, wanda aka yi garkuwa da shi bayan juyin mulkin ranar 26 ga Yuli 2023 a ƙasar. Alƙalan da ke aiki ba su kuma iya gudanar da zamansu na yau da kullum na kotun ba saboda gobarar ta lalata babban ginin da suka haɗa da ɗakunan kotun da ɓangaren shari'a da kuma ofisoshin da ke harabar kotun. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karrama 'yan wasan Super Eagles na Najeriya da ƙwararrun ma'aikatan ƙungiyar. Ya karrama su ne a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja ranar Talata. Wasu shagunan da har yanzu ba a tantance adadinsu ba sun lalace a wata gobara da ta tashi da daddare a ranar Talata bayan da wata tankar gas ta kama da wuta a kan titin Agbado a unguwar Toyin a ƙaramar hukumar Ifako a jihar Legas. Daraktar hukumar kashe gobara ta jihar Legas, Margaret Adeseyi, ta tabbatar da hakan a ranar Talata. Are Ona Kakanfo na ƙasar Yarbawa Iba Gani Adams ya nemi izinin gwamnonin yankin kudu maso yamma da su bi bayan kashe wasu sarakunan Yarbawa uku. Adams, a wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ya aike wa gwamnan jihar Ekiti Abiodun Oyebanji a ranar Talata, ya ce yana da ƙarfin tunkarar waɗanda ya kira maƙiyan ƙasar Yarbawa, yana mai cewa amma yana buƙatar izinin gwamnoni. Mutane biyar ne suka mutu yayin da wasu 12 suka jikkata a wani hatsarin da ya afku a ranar Talata a kusa da cocin Foursquare a Ajebo a kan babbar hanyar Legas zuwa Ibadan. Haɗarin, wanda ya afku da misalin ƙarfe 1:07 na rana, ya haɗa da wata motar bas Mazda mai lamba SMK 685 YG da wata motar hawa mai lamba Z 1210G. Kar ku manta.
Ta ku kasance da mako da yaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalin mu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.